أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 17 ga watan uku, shekara ta 2022 miladiya ta annabi, wanda ya yi daidai da 14 ga watan hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan ne a cikin suratul Fussilat, aya ta 17, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Allah yana ba mu labarin Samudawa. Ya ce wa amma Samudu, amma su Samudawa, ƙabilan Samudawa, fahadainahum, Allah ya ce mun shiryar da su. Mun gwada musu hanya, mun turo Annabi Salihu ya gwada musu shirya. Fastahabbul ama, sai suka nemi kafirci, suka zaɓi kafirci alal huda akan shiriya. Amma ɗin nan kafirci kenan. Allah ya ce da suka zaɓi kafirci akan shiriya, fa akhadhatkum sa'iqatul azabil huni, sai tsawa wacce take ta azaban walakantarwa ta zo ta kama su gaba ɗaya ta diddige su, inji Allah. Bima kanu, saboda abin da suka kasance, yaksibuna, suke aikatawa na sabawa Allah, na ƙaryata Annabi Salihu, na ƙaryata abubuwan da ya zo da shi. Sai ya ce,
ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wa najjayna alladhina amanu, Allah ya ce da azaban ta zo sai muka tsiratar da waɗanda suka yi imani, wa kanu, suka kasance, yattaquna, suna tsare dokokin Allah, Annabi Salihu da mabiyansa mu'minai. Sai ya ce,
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Wa yawma, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mun manta ma da yin addu'a zuwa ga Alhaji Awwalu Tahir wanda Allah ya masa rasuwa jiya. Yau ƙarfe 10 aka yi jana'izarsa. Allah Ubangiji ya gafarta wa Alhaji Awwalu Tahir. Allah ya ji kansa, Allah sa aljanna makoma. Allah ka tausaya masa, Allah ka rahamshe shi. Allah zuriyar da ya bari, Allah Ubangiji ka musu albarka. Allah ka riƙe su bayan tafiyarsa. Matansa Allah ya sa su takaba lafiya. Allah kuma ya ba su ladan takaba ɗin. Allah ya ba su dangana ta addinin musulunci. Mu ma Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan shine addu'an da muka bauta, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yauma, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka tunatar da su, ka gargaɗe su, yauma zarfu zamanin maf'ulun fihi mansubun li fi'lin mahdhufin taqdiruhu wa dhakkirhum ya rasulullahi. Annabi Muhammadu, ka gargaɗe su wannan yinin da yuhsharu, za a taro a ada'ullahi, abokan gaban Allah, za a tara su kama filin kiyama. Akwai kira da ta bambanta da wannan ko? Wa yawma nahshuru a ada'allahi ko ilan nari. Idan an ce yuhsharu, ai fi'lun mudari'un ne, wato mughayyiru sigati, majhulul hali, wato a'da'u shine na'ibul fa'ili marfu'un bid dammati. Idan an ce kuma yawma nahshuruhum, wato nahshuru din fi ne fi'lun mudari'un marfu'un bid dammati wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu, a'da'a maf'ulun bihi mansubun bil fatahati wa huwa mudafun Allah lafzul jalalati, wato mudafun ilayhi majrurun bil kasrati. Wannan su ne qira'o'i guda biyu inji Allah. Allah ya ce ka gargaɗe su yinin da za a taro makiya Allah, masu gaba da Allah, makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za a taro su ilan nari, zuwa ga shiga wuta. A sadda ake taro su, fahum, zaka gansu, yuzauna, ana ingiza su, ana tankaɗen ƙiyansu, inji Allah. Sai ya ce,
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Za a kora su ana gaggauta su hatta idza ma ja'uha, har lokacin da suka iso wa wannan wuta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Maimakon su shiga sai a tsaye da su. Idan aka tsaye da su, shahida alaihim sam'uhum, kunnuwansu za su fara labari su ba da shaida akan abin da suka ci kaf, tun daga farkon sanda suka fara jin abin da ake ji har zuwa mutuwansu, kunnuwansu sai sun karanta. Wa absaruhum, idanunsu su ba da shaidan abin da suka kalla tun sanda suka fara tantance abu har zuwa mutuwansu, ɗan uwa musulmi, za su ba da shaidan abin da suka gani. Wa juluduhum, fatun jikinsu za su ba da shaidan kaf yadda aka yi da su tun daga farkon rayuwa har zuwa ƙarshen rayuwa. Ɗan uwa, fatun jiki sai sun ba da shaida. Wayannan gabbai za su ba da shaida bima kanu, da abin da su mutane suka kasance ya amaluna fi duniya, suke aikatawa a duniya na rayuwarsu. Wannan fatun jikinsu da gaban jikinsu za su ba da shaida. Sai ya ce,
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟
Ya ce mana,
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Ya ce mana, Wa qalu, wayannan masu kunnuwa, masu fatu, masu wato idanu, masu kunnuwa da suka ba da shaida sai su ce lijuludihim, ga fatun jikinsu, a'a, lima shahidtum alaina, don me kuka ba da shaida a kanmu? Wato kenan tunda muke da ku a duniya ba mu taba ji kun yi magana ba. Qalu, fatu da kuma kunnuwan da idanun da za su ba da wannan shaida sai su cewa masu shi, i an taqana Allah, Allah ne ya sa mu yi magana, allazi, wanda an taqa kulla shay'in, wanda ya sa komai yayi magana. Mallan da Allah kun ji, Allah ne da ya sa jinjiri yayi magana yana tsumman goyo. Allah ne ya sa abubuwa da dama suka yi magana. Ɗan uwa musulmi, fatun jiki da gaban suka ce a Allah ne ya sa muka yi magana, allazi an taqa kulla shay'in, wanda ya sa dukkan komai yayi magana. Wa huwa, kuma shi Allah, khalaqakum, ai shi ya haluce ku. Don me za ku zarge mu? Shi ya haluce ku awwala marratin, a farkon lokaci. Wa ilaihi, kuma zuwa gare shi, turja'una, za a mai da ku. Dan uwa musulmi, wannan rana sai an shirya mata. Kaji fatu da kunnuwa da idanu da fatan jiki za su ba da shaidar abin da mutum ya aikata. Aka ga dai ba za a ma kage ba, ba za a ma ƙarya ba. Ƴan uwa musulmi, duk abin da suka ba da shaida gaskiya ne, ya kware da gaske. Ya ce mana,
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Wa ma kuntum, ai ku dama waɗanda kuke da kunnuwa da fatu da kuma idanu da suke ba da shaida a kanku. Yo ai a duniyan wa ma kuntum, ba ku kasance tastatiruna, har kuna iya ɓuyan da za ku ɓuya, yadda an yashhada alaikum sam'ukum, har yadda kunnuwanku ba za su ba da shaida a kanku ba. Akwai wanda ya taba zuwa zai saba wa Allah ko zai wani aiki ya ce bari ya cire kunnensa ya ajiye a gida? Wala absarukum, ba ku kasance za ku iya ɓuyan da za ku ɓuya wa idanunku ba, domin sanda mai tafiya yake da ba hali ya ce bari ya ajiye idanun sai ya dawo. Wala juludukum, ba ku kasance za ku ɓuya har yadda za ku koya wa fatun jikinku ba, domin dole ku tafi da wayannan gabbai. Walakin, sai dai zanantum, kun yi wani mummunan zato, zaton da kuka yi, annallaha, lallai Allah, la ya'lamu, bashi da masaniyan, kathiran, da yawa, min ma ta'malun, daga abin da kuke aikatawa. Wannan zato mugun zato ne. Ashe kenan wa huwa ma'akum aina ma kuntum, shi yana tare da ku duk inda kuke. Idan kun yi wannan zato, kun yi mugun zato. Sai ya ce,
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Allah ya ce wa zalikum, wancan zato da kuka yi, zanantun, zanonku ne na banza, allazi zanantun, wanda kuka zace shi, bi rabbikum, dangane da Ubangijinku. Har kuka yi zato, a bari a kulle ɗaki, a bari mu ɓuya. To wa kuke ɓuyawa? Wa kuke ɓuyawa? Shi dai kuna tare, ko kun kulle ɗaki da shi ne, ko kun shiga wani gu da shi ne, ko kun zauna a wani gu da shi ne, to wa kuke ɓuyawa? Allah ke tambaya. Wa zalikum, wancan abin da kuka zata, zanantum, zannukum, zatonku ne, allazi zanantum, wanda kuka abinan raya shi, bi rabbikum, ga Ubangijinku, cewa duk abin da za ku yi Allah baya ganin ku. To ai dai ko baya ganin ku, ya makala muku rukododi, ga kunnuwa, ga idanu, ga baki, ga fatan jiki. Ashe wannan abun gaba ɗaya bala'i ne gare ni. Yan uwa musulmi, rukododi ne Allah ya yi. Kaji ba za a shiga wutan ba sai sun ce su da a dakata, suna da magana su. Kaga kyamarori ne ga suna a jikin mutane kawai, ɗan uwa musulmi. Sai dai tuba. A tuban ma Allah, a koma ga Allah, wannan abun gaba ɗaya sai Allah ya shafe shi. Tuba kaɗai zai shafe wannan. Amma ba a tuba ba, babu shakka wannan abun sai ya auku ranar kiyama. Tuba ne zai shafe shi, ya zama ka Allah yuf'alu, kaman ba aikata ba. Wannan sai dai tuba, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce kun ga sun yi mummunan zato ga Ubangijinku, ardakun, wannan zaton ai zan nufi shi ya halakar da ku. Kuka aikata abin da kuka aikata tsammanin Allah baya ganin ku, ba asbahatun, kuka wayi gari yau a filin kiyama min al-khasirin, daga cikin masu hasara. Malam kunji sai ya ce
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم.
Ya ce mana
وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
To yau dai ga kiyama ta tsaya, ga Allah, ga kuma wutan bala'i. Fa in yasbiru, idan kuka yi haƙuri da azaban wuta, fannaru mathawal lahum. In suka yi haƙuri ga azaban wutan nan dai, wutan nan wato ita ce makomansu. Ai wa illam yasbiru, ko da ba su yi haƙuri ba, shine jawabi kenan. Ko ma dai da ba su yi haƙuri ba, fannaru mathawal lahum, wuta ita ce makomansu. Wa in yastaghithu, idan suka nemi agaji, wa in yasta'tibu, ko idan sun nemi ɗan fili a ba su dama su kawo hanzari, su ce Allah dalilin da yasa aka yi kaza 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 ne. Allah ya ce fa mahum, ba su zame minal muhtabina, wa'inda za a ba su dama su kawo hanzari ba. Domin ko ka daga hannu za ka yi magana, sai an ce yi magana. Da ka daga hannu an ce sauke, dole ka sauke, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe ko sun nemi dama a ba su dama su kawo ɗan hanzari da za su kare kansu, Allah ya ce fa bahum, ba su zame minal mu'tabina, daga cikin wanda za a saurari su kawo hanzari ba. Sai ya ce
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Ya ce mana
وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Ya ce mana
إنهم كانوا خاسرين.
Allah ya ce abin da ya faru tun daga nan duniya ba a mutu ba, wa qayyabna lahum qurana'a, mun gwama musu abokan gwamawa, shaya'inul insi wal jinni, dama su ne masu halakar da mutane a duniya, shedanun mutane da shedanun aljanu. Wayannan shedanu da muka gwama musu, fa zayyanu lahum ma baina aydihim, wato sun ƙawata musu abin da yake gaba da su, shine kiyamar kiyamati, ranan kiyama, cewa duk abin da kuka yi in kun yi ma babu matsala, wato za a yi kaza, za a yi kaza a ranar kiyama, shine ma baina aidihim. Suka ƙawata musu wa ma khalfahum, abin da yake bayan su ita ce duniya. Kai duk yanda kake so ka ci abin da kake so, ka ci haramun, ka nemi haramun, ka duk abin da za ka yi, in an je kiyama za a ƙwace ka. Wannan shine kawatawa na gaba da baya, ɗan uwa musulmi. To da wannan hali ne wa haqqa alaihimul qawl wa haqqa alaihimul azab, kalman azaba ta tabbata a kansu, fi umamin, kuma za a sa su a cikin wace irin al'umma, qad khalat min qablihim, wanda al'umman ta riga ta wuce, ta mutu kafin su su zo. Al'umman da ake faɗa minal jinni wal insi, na aljanu da mutane.
Dama su ne waɗanda suka ɓadda mutane, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahum, lalle su, kanu, sun kasance, khasirina, masu hasara ne ranar kiyama, domin duk wanda zai tafi wuta ranar yayi hasaran duniya da lahira. Sai ya ce mana:
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta. In kaji an ce kafiri, wanda ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kafirce wa Alqur'ani, wannan su kaɗai a duniya zaka kafirce wa ɗaya a ce ka zama kafir. Amma in ba haka ba, duk yanda aka kafurta ka, wallahi baka kafurtu ba. Allah, Annabi, Alqur'ani, su kaɗai ne wanda in mutum ya kafurce wa ɗaya ya zama kafiri. A nan kan ko ya yadda ko bai yadda ba. Amma babu abin da za ka ƙi a duniyar nan a ce ka zama kafiri sai waɗannan guda uku. To kafirai waɗanda suka kafirta da wannan suka ce: la tasma'u li hadha alqur'ani. Dama iyakan fitinan kenan tun zamanin Annabi. Kar ku saurari wannan alqur'ani. Idan ana karatun alqur'ani, wal gawu, ku je ku yi ta ihu, ko kuma duk abin da za a kawo ya hana ka fahimtar alƙur'anin Allahnka, ya zama walgau. Duk abin da zai shagaltar da kai ya hana ka gane alƙur'ani, abin da Allah ke so, abin da Allah baya so, to ya zama maka walgau. Kamar ana karatun alƙur'ani ka ɗauko kiɗa, shine manan walgau. Ana karatun alƙur'ani ka ɗauko shargalle, wato don karkaji ƙur'ani, ko wasu waƙoƙi ko wani abu don kar a ji karatun alƙur'ani. To karatun ƙur'ani ana yinsa, duk abin da ka kawo wanda zai hana a ji karatun ƙur'ani nan shine ake kiransa walgau. Suka ce ku je ku yi ta ihu, ku kawo wani sababin da ba za a ji ƙur'anin ba ko ana karantawa la fihi, a cikin karatun ƙur'ani, la'allakum taghlibuna, don ku rinjaye su. Don shi ƙur'ani al'adansa ko jayayya ake yi ba za a iya karanta shi ba. Ni ƙwarai da gaske, jayayya dai wanda to ba za a iya karanta shi ba, balle ana karanta shi ana surutu, a bai tafiya da wannan. Yasa ya ce wa idza quri alqur'anu ko fastami'u lahu wa ansitu la'allakum. Idan ana karanta alqur'ani, ku yi ƙoƙari ku saurari qur'ani, kuma wa ansitu, ku shiru. Haka din Allah ya ce la'allakum turhamuna, tabbas za a jin ɗan in kiyama ta yi. To haka qur'ani in ana ihu ko ana wani hayaniya, to mai karatun ma bai jin daɗin karatun. Shi yasa alqur'ani ya zama shine shugaban zaman lafiya, wanda shi in ana yin sa ko surutu ba a so. Iyakan zaman lafiya kenan, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce:
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا
Dan mana.
ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce kaga waɗanda suke kawo cikas ga alqur'ani don kada saurare shi, falanuziqanna alladhina kafaru azaban shadidan, lalle waɗannan kafirai za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani, wala najziyannakum, kuma lalle sai mun saka musu asawa'a mafi muni, allazi kanu, abin da suka kasance, ya amalu, suke aikatawa. In kiyama ta yi sai mun saka musu da abu mafi munin abin da suka yi. Sai ya ce mana:
ذلك جزاء أعداء الله النار.
Ya ce mana:
لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Zalika, wancan azaba da aka lissafa yanzu ma da ai azaba ta tabbata. Jaza'u shine sakamakon a ada'illahi, maƙiya Allah, maƙiya Annabi Muhammadu, maƙiya Alqur'ani. Annaru shine wuta makomansu. Lahum fiha, su a cikin wutar, darul khuldi, suna da gidan dawwama. Karka yadda a yaudare ka a cewa in ka shiga wuta za a fudda kai. Wa zai fudda kai? Mai wutar ya ce darul khuldi, gidan wuta gidan dawwama ne. Babu wanda ya taba shiga gidan wutar lahira a ce an fudda shi. Kai ko ta duniya ne, inda ya riga ya shige ta, ko an fudda shi ba zai moru ba, ya gama yawo malam. Balle wutar lahira, ɗan uwa musulmi. Balle kai musulmi wai za a maka babbakan kaza. Ai in an je babbakan kaza za kai ba hukaci ne. To ko kazar ka taba ganin wacce aka babbake ta dawo? Duk kazan da kaga ta babbake, ka je in an yi ma kashin ta ma ba za ka gani ba, ta tafi. Musulmi bai shiga wuta. A musulmi bai shiga wuta.
In kaga mutum ya ce shi musulmi ne ya shiga wuta, wallahi ba musulmi ba ne. A musulmi ai Allah ba zai sa musulmi a wuta ba. Yawa, ba zai sa musulmi a wuta ba. Ita wuta uiddat lil kafirina. Allah ya ce don kafirai aka tanada ta. Aljanna kuma uiddat lil muslimina ne, an tattala ta don musulmi. Shi musulmi bai shiga wuta kwata kwata. In kaga ana ce masu cewa musulmi na shiga wuta, a ba musulmi suke shiga wuta ba, sai dai munafukai. Sai su ne suke cewa su musulmi ne, amma zukatansu ba musulmi ba ne. Wayannan kan ko suna sallah za su shiga wuta, ‘yan uwa musulmi, amma musulmi bai shiga wuta, bai rabanta. Wa hum min faza'i yawma izin, su firgitan tashin kiyama ma Allah ya ce ya musu alkawari, wallahi duk bala'in nan ba za su gan shi ba, suna cikin aminci su. Wa hum anha mubu'aduna. Allah ya ce mun yi alkawari su ga wuta kan za mu nesanta su da ita, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ɗan wuta Allah ya ce lahum fiha darul khuldi, suna a cikin wutan nan gidan dawwama, inji Allah. Allah ya ce jaza'an, wannan sakamako ne, bima kanu, saboda abin da suka kasance, bi ayatina, dangane da ayoyinmu da muka turo Annabi Muhammadu alqur'ani, ya jahaduna, su kuma suka zo suna jayayya da ayoyin, su ne za su shiga wannan bala'i. Sai ya ce
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
na'am Wa qala alladhina kafaru, wayannan dai kafirai tunda suka ce wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani, har yanzu da su Allah yake. Suka ce rabbana, ya ubangijinmu, suna magana bayan an sa su cikin wuta, suka ce Allahnmu, arinal ladaini, ka nuna mana nau'i biyun nan, aballana, wayanda suka ɓadda mu. Suka ce wa Allah nau'i biyun da muke faɗa, minal jinni wal insi, na aljanu da mutane. Kaga shaidanin mutum da shaidanin aljani su suka kai mutanen duniya suka baro su. Dan kwa musulmi, shaidanin mutum da shaidanin aljani suka yi sanadin shiga waɗansu wuta har abada. Suka ce ka gwada mana su, na ja'al kuma a cikin wutan nan mu sanya su tata aqdamina, ƙarƙashin digadigenmu, ka sa su a ƙasa da mu, mu take saman su, liyakuna, don su kasance minal asfali da finnari, a cikin ƙasan ƙasan wuta. To haka ma zai amfane su ne? Eh, don an sa mutum da aljanna suka ɓadda su ƙarƙashin wuta, su suna sama, ba dole suna cikin wutar ba. Allah ya ce mana
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
ya ce mana ya ce To ga mutanen kirki, an gama da mutanen banza ɗan wuta. Ga musulmin da Allah yake so ya ba mu labari yanzu, kowa ya kintsa ya ce, domin duk ɗan aljanna kafin mala'ika ya zo ya cire ransa, a nan fa gidan duniya ba mutu ba, kafin a cire ran sai an tabbatar masa ɗan aljanna ne. Duk ɗan aljanna shi zai tashi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tun daga nan duniya kafin a cire ransa ya bar numfashi, to sai an tabbata masa fashi fa ɗan aljanna ne. Kai sai ma Allah lashe shi, sannan a ce kar ka damu, bari mu cire ranka, aljanna tana jiranka. Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda qalu, suka ce rabbuna, ya ubangijinmu wanda za mu bautawa, wanda muka dogara da shi, wanda muke addini domin sa, Allahu shine Allah. Suka yadda Allah shi kadai yake tsara musu addini, sun mastaqamu, da zagi da kazafi da munanawa suka yi tsaye a kai. Yau in baka yi haƙuri ba sai ka kauce ai. E ƙwarai da gaske, wanda bai isa ya zage ka ba ne zai zage ka, wanda bai kai ka karatu ba ne zai zage ka. In ka wuce ya ce ka gan shi can, bai sun qawaidi ba, bai sun ahlari ba, balle alqur'ani, shi dai zage ka dan kwa musulmi. To duk waɗanda suka ce Allah kadai, dokan Allah za su bi, Allah shi kadai ne, su mastaqamu, suka yi tsaye a kai, to Allah ya ce ga abin da za a musu tun kafin su mutu. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun rahama za su riƙa saukowa a kansu.
Su ce da su Allah ta hazanu, Allah ta khafu ko kar ku ji tsoron cire ranku, wala ta hazanu, kar ku yi bakin cikin barin duniya, wa abshiru, ku yi farin ciki bil jannati, da samun aljanna. Kaji abin da ake faɗa musu kafin a cire rai. Allati, aljannan da kuntum, kuka kasance a nan duniya, tu aduna, ake muku alƙawari cewa wanda yayi kaza, wanda yayi kaza, alƙawarinsa aljanna. To tana can tana jiran ku, kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Yace
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Yace mana
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Mala'ikun dai wannan suna musu wannan magana kafin su cire ransu. Suka ce nahnu, mu ɗin nan mala'ikun rahama, awliya'ukum, ai mu ne masoyanku, mu ke tare da ku fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya. Suka ce ba kuma a duniya ba, wa fil akhirati, a lahiran ma muna tare da ku. Ana tada ku a kabari, mu za mu tarbe ku. Wa tatalaqahumul mala'ikatu, ana tada su a kiyama, za a yi tashin kiyama, wannan mala'ikun za su tarbe su. Wa tatalaqahumul mala'ikatu, su ce hadha yawmukum alladhi, ku taka a hankali, yau yinin ku ne wanda aka kasance ake muku alƙawari na aljanna, yau shine, ku ta takawanku. Mala'iku suke faɗa musu haka, inji Allah. Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Suka ce nahnu awliya'ukum a duniya, fil hayatid dunya, mu ne masoyanku, muna tare da ku, wa fil akhirati, a lahira ma mu ne masoyanku. Kai walakum fiha ma tashtahi anfusukum, suka ce musu cikin aljannan nan kuna da duk abin da ranku yake so. Dan aljanna Allah bai ce me kake so. Dan aljanna ba a kawo masa abin da bai nema ba, sai abin da yake so kadai. Malam ba kaidi, babu kaidi. Kaga zaka fara daga canza halittanka ya sosai kuwa, yanda kake so haka zaka zama. Dama a duniya kana sha'awar Larabawa ne, ko Indiya kake sha'awa, ko kuma China, ko yan filfil gajerun nan, wani gali dogo zai zama. Yanda kake so dai malam haka. Malama masu ƙarin gishiri suka ce akwai madubin canza halitta. Sai ka je ka duba shi, ka ga wani irin halitta kake buƙata tukunna, ka ce ga yadda nake so in zama, sai ka zama. Aljanna duk abin da ka kwatanta kake so shine zai zama. Shine ma'ana tashtahi anfusukum, sai yadda ranku yake so. Wala kun fiha ma tad'una, kuma duk abin da kuke buri a kawo muku kuna da shi a aljanna. Mala'ikun suka ce
نزلا من غفور رحيم.
Nuzulan, wannan wani masauki ne, min gafurin, daga Allah mai gafara, rahimin, mai jinkai. Allah ne ya shirya muku haka ɗan aljanna, masaukin Allah kenan. Sai ya ce
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Musulmina, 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 ya musulmi. Allah ya ce wa man ahsan, ba mafi kyawun ƙaulan zance wajen a faɗa, mimman da a kamar wanda ya kira ilallahi, ai Allahi mudafun ilaihi ne majarurun bil kasarati wazifa mudafun, ai mimman da a ila kitabillahi, kamar wanda ya ɗauki littafin Allah sai ya kira mutane zuwa gare shi, ba wai nasa ba, a ga abin da Allah ya ce yana so, ga abin da Allah baya so. So ba mafi kyawun zance a duniya kamar sa, inji Allah. Kuma daɗin daɗawa, wa amila salihan, ya aikata aiki mai kyau wanda Allah yake so. Wa qala, bayan nan ya ce innani, ni ɗin nan, minal muslimina, ina daga cikin musulmi, la minal ahzabi, daga cikin ƙungiyoyin duniya ba wacce nake yi, ni musulmi ne, bana dan babule, bana dan auta, bana dan aljan, a har abada muslimina. Annabi Muhammad ya ce wa ana awwalul muslimina. Annabi Ibrahim, wa ma kana Ibrahim hanifan musliman. Annabi Yusufu, tawaffani musliman. Annabi Nuhu alaihi salamu ya ce ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunziruni.
Fa in tawallaytum fa ma sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah. Annabi Nuhu ya ce wa umirtu an akuna minal muslimina. Annabi Muhammad ya ce qul inni umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atlu alquran. An umarce ni in zamo musulmi, in ji Annabi Muhammad, kuma in karanta alqur'ani. To don haka innani minal muslimina. Ka tsaya musulunci, kai musulmi ne, addinin ka musulunci. Sai suna na babanka wanda ya yanka rago ya sa maka Muhammadu ko Umaru ko Abubakar, wannan kar ka damu don baka ganshi alqur'ani ba. Qur'ani ya ba mu authority, ya ba mu izini, ya ce ku je ku duba sunayen duniya, abin da ban so bisal ismul fusuqu. Idan kun gane suna ba na fasikanci ba ne, ku sa wa ƴaƴanku. Karo ne ya ce wai baka ga sunanka ba a Qur'ani. A Qur'ani ya ce ka duba suna dai, in dai ba na fasikanci ba ne, to ka sa wa ɗanka. Wannan kuma wanda zai tashi ya ce Abubakar zo mana, Muhammadu zo mana, don ya ce maka musulmi zo mana, ba za a fahimta ba. Babanka ko ba haka ba ne? To ku nemi sunayen da ba su saba da shari'a ba, sai ku sawa ƴaƴanku. In za ku kira ku ce Abubakar zo, ya sunanka? Sunana Abubakar. A addinance kai musulmi ne, addinin ka musulunci. Wa qala innani minal muslimina. Allah ya sa a mizani. Yace mana
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Yace mana
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة.
Na'am.
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ɗan uwa musulmi, Allah yana ce mana wala tastawil hasanatu, kyakkyawan aiki baya daidaita wa da sayi'atu da mummuna. Kowa ya munana ya sani, kowa ya kyautata ya sani. Amma abin da ake so, idan an maka mummuna, wani ya zage ka, ko wani ya buge ka, ko wani ya maka wani abu, idfa billati hiya ahsan, kai ku nemi abu mai kyau ka masa. Yi ƙwarai kuwa, idan wani ya maka mummuna, ko ya maka zalunci, ko ya zage ka, ko ya ci zarafinka, kai kuma nemi abu mai kyau ka masa. Wannan shi ne ɗabi'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana cewa a cikin ƙarshen suratul Nahl nan, yana ce menene? Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin. Idan an muku abu ko kun tashi kun yi niyya za ku rama, ai ba hana ba, amma ku rama misli ma uqibtum bi, gurgudan abin da aka muku karkuci. Allah ya yarda idan aka maka abu kuma ka rama, Allah ba zai rubuta maka laifi ba. Amma sai ya ce wala in sabartu, da za ku yi haƙuri ba ku raman ba, ku bar min ni Allah, la huwa khairun, da ya fi ramawan alheri. Amma wannan alheri lissabirina, masu haƙuri kawai, wanda in an musu abu suke haƙuri su bar wa Allah, su kaɗai za su samu wannan garaɓasa in kiyama ta yi. In ji Allah, wala man sabara wa gafara inna zalika min azabil umur. Wanda duk aka ba su abu sai ya yafe, ya gafarta, ya ce shi ya bar wa Allah, to wannan zai samu alheri in kiyama ta yi. Ashe ba ana karama ba, amma wanda bai rama ba ya fi ka samun garaɓasa. Kai idan an maka abu karama, to a lahira kuma kaka ce kana da wani abu. Amma in an maka ka ce to ka bar wa Allah, to a lahiran kuma shi Allah akwai abin da zai maka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai haka ce wata sayyi'atu idfa billati hiya asan. Duk wanda ya maka mummuna, kai ɗauki abu mai kyau ka masa. Gobe ma in ya maka mummuna, ka masa mai kyau. Jibi ma in ya maka mummuna, ka masa, kai ka zauna dai da haka. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai ya wayi gari wannan da ke tsakaninka da tsakaninsa akwai gaba. Ba kiyayya ce yasa yake zaluntar ka ba. To idan yana maka mummuna, kana masa mai kyau, ana dai tafiya, sai wata ran ya dawo ka annahu waliyun, sai ya dawo kaman masoyi. A cikin masoyan ma hamimu min tsananin soyayya. To ai mai kunya ne, ai zai bari. Yan uwa musulmi, yau ya zalunce ka, ya maka mummuna, ka ɗauko abu mai kyau ka masa, ya zage ka, ka zo ka masa addu'a, jibi an yi haka, mala in mai kunya ne zai bari. Abinda Allah yake so ya faɗa maka kenan. Fa idan ladhi banaka, idan mai kunya ne zai dawo kuma yana jin kunyarka, ya zama yana son ka. Dan uwa musulmi, sai ya je ya ba da labari ce kai wannan mutum wani iri ne, Kaga dai na masa kaza, mutumin kirki ne. Eh, kaga mu da mutumin kirki kenan, dan uwa musulmi. Allah ya agaje mu. Wannan shine ɗabi'u na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda in an masa abu bai ce bari ya daɗe wando ya rama. In an zage shi, Annabi Muhammadu baya ramawa, ko duka aka masa baya ramawa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce:
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ya ce wa ma yulqaha, babu mai gamuwa da irin wannan gara basa ta da kiyama. Allah ya ce kai haƙuri domina zo ga shiga aljanna. Allah ya ce gaskiya ba mai samun irin wannan illal ladzina sabaru, sai wanda ya haƙuri, sai masu haƙuri irin su Habibu na gama da yawo. Ai ka su Habibu kulewa ma zai yaki magana tukunta, balle a ce Castelia ya tare shi wai. To babu dai mai samun wannan abu a kiyama in ta tsaya a irin wannan illal ladina sabaru, sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha, kai babu ma dai mai samun irin wannan gara ba sa a kiyama illa zu hazzin, sai ma'abuta rebo, rebon ma azimin mai girma. Ashe wannan ɗabi'a ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Eh, da an maka abu kar ka ce kaman ni, eh, a ba komi, ka hakura a maka. Eh, kaman kai din, eh, ka ce ka bar wa Allah, shikenan magana ta ƙare. Eh, ai kaman ni ɗabi'a ce ba mai kyau ba. Lokacin da kaman ni a lokacin wani zai wanke kana mali, kuma wallahi ba abin da za a yi, sai a shiga tsakani a Alhaji ya haƙuri kawai, ai yaro ne, kama ni kawai. Eh, shi yasa Allah bai san irin wannan kadari kaman ni, sai ka ji ba an mare shi, kuma tsiyar da an mare ka sai a shiga tsakani, kana yunkuri sai a jike ka, ba ba wannan ai ba daidai kuke ba, ka rasa yadda za ka yi kama kawai wallahi. Eh, don haka sa ɗabi'a mai kyau tana da kyau ɗan uwa musulmi. Eh, sai Allah ya ce mana, ya ce:
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Ya ce mana:
إنه هو السميع العليم.
Wa in ma yanzaghannaka, Allah yana so a bi wannan ɗabi'a. Idan shaidan ya ɗora zunguranka Annabi Muhammadu, ko kai mabiyin Annabi Muhammadu, wata zungura ta zungure ka mina shaidani, wato nazagun shine fa'il, wato ta zungure ka, wani ya zage ka, sai gashi kana nade wa kafar wando ka ce za a ci kaza kaza. To da ka tuna, fasta idh billahi, ka ce a'udhu billahi, ka maida wandon nan, karkai niyyar ramawa. Malam da Allah ku ji, ka fasa. Da ka tuna Allah ya ga abin da ayoyin da ya faɗa maka, ka ce a'udhu billahi, ka fasa ramawan. Innahu, lalle shi Allah, huwa sami'u, shine mai jin addu'an da kuke, al'ali masani ga halayen baya. Kaji Allah ya ce ma in kaji alaman zaka rama, shedan ne ya zuga ka, ka ce a'udhu billahi, ka tafi ka ƙyale wannan mutumi. Sai ya ce mana:
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Ya ce mana:
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Eh mana. Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, al-lailu, dire ayan Allah ne, wannan haru, dire ayan Allah ne, washi eh menene yini ayan Allah ne ko? Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, al-lailu, dire, wannan haru, yini ayan Allah ne, washamsu, rana ayar Allah ce, wal qamaru, wata ayan Allah ne. Yasa in ka ce washamsi wa duhaha ko wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Kuma kar ka dawo ka ce washamsi, Allah ya rintse da rana. Akan me zai rintse da rana, ɗan uwa musulmi? Eh, washamsi wa duhaha da hadida wannan hari Allah ya rintse da ini? A'a, ya ce ayoyinsa ne ya kawo muku don ku yadda shi kaɗai yake da haƙƙi a bauta masa. Jalbul uquli ne ila ahamiyati ma zukira, ana jawo hankulanku ne zuwa ga muhimmancin ayoyin da Allah ya halitta don ku dubi girmansa. Don haka shi ne fasararsu. Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, al-lailu, dire, wan naharu, da yini, wa shamsu, da rana, wal qamaru, da wata. La tasjudu lishamsi, ku in kun zo kada ku rantse da rana, kuma kar ku bauta wa rana, wala lil qamari, kar ku rantse da wata, kar ku bauta wa wata, wasjudu lillahi, ku rantse da Allah. Kuma in kun zo bauta, ku bauta wa Allah.
In musulmi za su rantse, su rantse da Allah. Idan za su yi bauta, su bauta wa Allah, in ji Allah. Alladhi khalaqahunna, wanda ya halicci daren, ya halicci yinin, ya halicci ranar, ya halicci wata. In kuntum iyyahu ta'buduna, idan kun kasance ga Allah kuke bauta. Wayannan duk ayoyin Allah ne, ba a rantsuwa da su kuma ba a musu bauta. Allah shi kadai ake bautawa. Sai ya ce mana:
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Allah ta ce fa in istakbaru, idan suka yi girman kai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suka ki bauta ma Allah, suke bautawa rana ko wata ko yini, to falladina, ka ce musu, inda rabbika, waɗannan da suke wurin Ubangijinka, su ne mala'iku. To in mutanen duniya sun kafirta, ka ce su mala'iku yusabbihuna lahu bil laili, cikin dare suna yi wa Allah ibada, suna yi wa Allah tasbihi, suna yi wa Allah sallah. Wannan hari, cikin dare yini suna yi wa Allah tasbihi, suna yi wa Allah sallah. Wahum, su, la yas'amuna, ba sa kosawa. E, ƴaƴan Adamu ne suke kosawa, ce ai na yi nafila har na gaji. Mala'ika baya gajiya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Ya ce mana:
إن الذي أحياها لمحيي الموتى.
Ya ce:
إنه على كل شيء قدير.
Wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah dai, abubuwan mamaki sa ƴan uwa musulmi, annaka, kai da kake yawo yau da kullum, bara kayi yawo, baran can kayi yawo, bara waccan kayi yawo, bana ma gashi kayi yawo, taral arda, kuma kana ganin ƙasan nan, khashi'atan, ta bushe karas, ƙura na tashi. Fa idan anzalna alaiha alma'a, Allah ya ce idan muka saukar da ruwa akan wannan ƙasar, ihtazzat, sai ta motsa, bayan ta motsa, warabat, sai ta kumbura. A wata aya a suratul Hajji, wa ambatan min kulli zawjin, sai ta tsirar da dukkan tsirrai masu kyan gani, inji Allah. Warabat kenan. Innal ladhi ahayaha, lalle wannan da ya rayar da ƙasa bayan ta bushe, to in kiyama ta tsaya, lamuhil mauta, shine mai tada matattu. Yadda ake tsirar da ƙasar nan ta zama kore shar ta ɗanyace, to hakan nan ake tada matattu in kiyama ta yi. Innahu, lalle shi Allah, ala kulli shay'in, bisa dukkan komi, kadirun, shine mai iko da shi. Yace mana:
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Tana yi wannan.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Yace mana:
اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Innal ladina, lalle waɗanda, yulhiduna, suke barna, suke karkacewa, suke karyatawa, fi ayatina, a cikin ayoyinmu da muka turo Alqur'ani, a gaya musu a duniya da lahira, la yakhafawna alaina, ba za su iya ɓoye mana ba. Yau ina za su ɓoye? Allah bai kama su ba. Allah ya ce musu: afa man yulqa fin nari, yanzu ku ga ganin ku wanda ake jefa shi a cikin wuta mai kaskantarwa, mai walakantarwa, khairu, shi yafi alheri, amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo cikin aminci a cikin aljanna ranar kiyama? Wanda zai zo a cikin aminci. To i'malu ma shi'tum, ku je ku aikata abun da kuka ga dama. Eh, kware da gaske. Eh, ai Hausawa sun ce wanda ya aikata abun da yake so zai ga menene? Zai ga abun da baya so. Wannan fassarar su daidai take, inji Allah. To irin wannan gaɓin ne Allah ya ce ku je ku aikata abun da kuke so, ai za ku ga ku abun da ba kwa so, ɗan uwa musulmi. Innahu, lalle shi Allah, bima ta'maluna, duk abun da kuke aikatawa, basirun, yana gani. Yace mana:
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Yace mana: innal ladina, ko lalle waɗanda, kafaru, suka kafirce, bizikri, bil qur'ani.
Ai mala wanda ya kafirce alqur'ani wallahi ya shiga bala'i tsakaninsa da Allah. Lamma ja'ahum, lokacin da qur'anin ya zo musu, shine mahzufi. Lamma ja'ahum alquran, ja'a fi madi mabniun ala fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu alquran. Innal ladina, lalle wa'anda kafaru, suka kafircewa bi dhikri da alqur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri. Qur'ani Allah ya duk wanda ya kafircewa alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da qur'anin ya zo musu, malam daga nan sai Allah ya yi shiru. Ai kai ka san akwai bala'i kawai. Ni ƙwarai da gaske, kamar yaro ne ka kawo yashi ka zuba, ka same shi ya bata maka, ka ce idan ka sake taba wannan yashi, sai kai shiru ka tafi. To a bincike ka me kake nufi? Akwai matsala malam. To haka Allah ya wanda suka kafirce Qur'ani. Innal ladina, lalle wa'anda kafaru, suka kafirce bi dhikri alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da alqur'ani ya zo musu, malam daga nan sai Allah ya shiru. Eh, ƙwarai da gaske. Ai wato kenan Allah tabaraka wata sana akuzuhum wa nu'adhibuhum yawmal qiyamati, za mu kama su mu azabtar da su ranar kiyama. Shine mahzufin yan uwa musulmi. Wa innahu, lalle shi alqur'ani, la kitabun, wani irin littafi ne, azizun, waye littafi. Mu zo mu buga mu buga, ƴaƴanmu su taso su ce mun yi kuskure a nan, su ma su buga, jikokinmu su zo su ce su ma sun yi kuskure a nan. Babu wanda isa ya gama qur'ani. Mu yi abun da muke so kawai mu tafi. Ruwan kogi ne, kowa ya zai yi wanka bai rige shi ba. Haka muka same shi, haka za mu bashi sai ya dangana da tashin kiyama. Yan uwa musulmi, sai ya ce mana
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Ya ce mana
تنزيل من حكيم حميد.
Wanda bai sani ba ya sani, wanda bai taba ji ba ya ji, wanda ya ji ya manta ya tuna. Malam, ga takin alqur'ani: la ya'tihi al-batil, ƙarerai ba sa shiga alqur'ani. Da ifi ko aziz ko mataro ko shazi ko mu'an'an ko aziz bai shiga alqur'ani, bai shiga alqur'ani. Balle a kawo ta aya ce ba ifi ya ce wannan ayin da ifi ne, babu alqur'ani. La ya'tihi al-batil, ƙarerai irin wannan ba sa shiga ba alqur'ani. Amma a wani gu suna shiga, har a ce wannan mai kyau ne, wannan ba mai kyau ba. Wannan duniya ta yadda, amma banda alqur'ani. Kullu ma jaa fil qur'ani fa huwa al-haqq. Duk abin da ya zo da alqur'ani dukkansa daga bakaransa har nasi wato gaskiya ne. Yasa takensa ma tun daga farkonsa ya ce alif lam mim zalikal kitabu. Qur'ani shi kadai yake da wannan martaba, ɗan uwa musulmi. Ashe ya ce mana la ya'tihi al-batil, karere ba sa shigansa, min bayni yadayhi, ta gaba gare shi, wala min khalfihi, ba sa shiga ta bayansa. Gaba da baya ƙarya ba sa shiga Qur'ani. Don akwai dalili, shi tanzilun saukarwa ne. Ya kware da gaske, ba wai wane ya karbo a wajen wane, wane ya karbo a wajen wane, wane kuma ya karbo a samu mutum kaman 50 a jere. To in an biyo baya sai a ce to a cikin mutum 50 ina an samu mutum uku a tsakani makaryata ne. Sai a ce to wannan hadisi ba a yarda da shi ba. Qur'ani shi tanzilun saukarwa ne. Daga wajen wa? Yace min hakimin, daga gwanin nan. Ko ba a ce komai, musulmi ya san gwani. Hamidin, wanda ya cancanci a gode masa. Duk musifan da ya dora maka ce alhamdulillah. Duk alherin da ya dora maka ka ce alhamdulillah. Kuma sannan hamidin shine mai gode wa bayinsa na ƙwarai, suna yin aikin kirki yana karɓa. Ya ba su aljanna ranar kiyama. Sai ya ce mana
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
Ya ce mana
إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Allah ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kar ka damu. Ma yuqalu laka, duk zaginka da ake ce majanun, sha'irun, sahirun, wannan shi aka faɗa wa annabi Muhammadu. Allah ce kar ka damu, ba abin da aka gaya maka a yau annabi Muhammadu illa ma qad qila lir rusuli min qablika, sai a irin abin da aka faɗa wa manzanni kafin ka zo. Annabi Salihu an ce masa mahaukaci, wa qalu abasharan minna wahidan nattabi'u, haka suka ce mahaukaci ne. Haka aka faɗa wa annabi Nuhu. Duk abin da aka faɗa maka annabi kar ka damu, an faɗa wa manzannin da muka aiko kafin kai annabi Muhammad.
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lazu magfiratin. Masu zagin kan nan, masu aibanta ka, kaje ka ce da su su tuba. Malam, kaji Allah zaki rahama, ma'abucin gafara ne, zai gafarta musu. Amma fa in sun ki tuba, ka gaya musu Allah wa zu iqabin alimin, ma'abucin azaba mai radadi ne. Idan kuwa musulmi, sai mu dakata nan. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ne da kuma masu Allah ya tara mu a cikin ladan, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran yan uwa musulmi. Allah, muna jaddada addu'a ne Alhaji Awwal Tahir, Allah ya karɓi ransa. Allah Ubangiji ka gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah sa aljanna makoma, Allah ya reni ƴaƴansa, Allah ya riƙe su bayansa, ya musu albarka. Mu kuma Allah ya kyauta namu ƙarshe. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. Alaikum. Alhaji Muhammadu, Allah shi ka buɗe, Allah ya ƙara buɗe, masha Allah.